Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Muna tare da abokiyar aiki.
Masu sauraro, assalamu alaikum, sunana Suwaiba Abdullahi Sarki.
Sai kuma Malam Abdulkadir Alahmad Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, da su dama za mu tattauna kamar yadda muka saba. To, Malam Kadeji, bidiyon ne mun dai gama da malamai an
An karkare da malamai gaskiya.
Eh, tunda kamar Anti Lami da kika ce an dai ɗan yi abin da za a yi. To haka abin taɓawa ne Kamar amma wanda ya riski shirin, magana da aka ce mun yi akan malamai, an yi magana akan rawar da malamai ya kamata su taka gurin inganta zaman aure.
Ai dama.
Daga ciki mun yi listening ɗin wasu, amma dai mashhuri da muka fitar shine koyar da al'umma hukunce-hukuncen aure, ba su hoton aure a zamanin da na Musulunci, sannan ba su shawarwari bisa ga haske na ayoyi da Alƙur'ani. Sannan da yawan lokaci muka koka musu akan kaucewa ba da wasu labarai marasa ko tushe ko wasu labarai wayanda Bature yakan ce implicative, wanda labari ne da kamar da koyar da wani abu mara daɗi kuma a ciki. Wasu sun ɗauki wannan gabarar. To malamin addini ba daidai ne yadda aka shiga wannan shekarun na technology ya dinga wasu maganganun waɗanda za su iya tasiri ko koyar da wasu wasu munanan ta'adodin ba. Akwai da yawa maganganun da za a faɗa, malamin har ga Allah gyara yake nufa, amma wata daga jikin wannan maganganar za ta ciri wani abin na fitina ko za ta koyi wani tashin hankali. Shi yasa wanda ya bibici shirin mu tun farkon wannan muka taɓa wata magana, muka ce mafi yawan lokaci, ko a Juma'ar da ta gabata mun yi shigenta, matsalar aure akwai waɗanda da yake buƙatar heart to heart magana ce ta sai dai ka ce mai matsalar ya zo, tunda yanayin da za ka amsa matsalar zai iya jefa wasu a cikin matsala. To in ka faɗe, to akwai matsalolin da malamai wasu ba sa kiyayewa, sai a amsa irin wannan tambayar. Wani mai irin shirin, mai irin matsalar sai ya ɗauka ya ce zai maganta sa matsalar, kuma ba iri ɗaya ba ne. Muka ce ba a yi wa aure Yauwa, ba a ba aure kafin magance wani kafin.
Sai ya rincaɓa abin.
Shi dole heart to heart ne, kowa sai ya ji an auna shi, an ga larurarsa. Akwai larura ta gaba ɗaya da za a bayar, akwai amma yanayin da dole sai kai haƙurin saurara. Shi yasa Juma'ar da ta gabata, Anti Lami in kin tuna, muka amsa wata tambaya, muka ce akwai maganganun da kuma ba na rediyo ba ne, mai laruran ne zai zo ku zauna sai a tattauna a ji. To sannan mun kuma roƙon malamai nan ma dai akan yadda su fahimci matsalar inda ta yi girma ta zamantakewar aure. Ta wuce yadda suke zaton wai a bari sai wance ta kashe miji, ko wane ya watsar da 'ya'yansa, ko wane ya daki matarsa, ko ya hana su abinci sannan a hau mumbari. Yanzu matsalar ta yi girman da dole so ake a koya wa mutane ya za su, ba wai sai sun matsala a zo a ce za a ba da mafita ba. Da yawa suna son inganta gidan aurensu, wallahi azimu Anti Lami, ba su iya ba. Aikin ba da misalai suwai ba. Akwai waɗanda ba su iya ba, har ga Allah tambayar ka suke, ya zami kaza. Mun faɗa lokacin da ya gabata, wani ya yi aure ya aurar, amma Anti Lami in kuka zauna ka ce kaza da kaza ya kamata fa, sai ya ce oh, har ga Allah bai sani ba.
Dama haka ne. Bai sani ba.
Amma muna can hankalin ya koma wani gurin. Duk da cewa duk matsalolin da za ka tattauna, wannan zamantakewar auren ita ta haifi 8 bisa 10. Da an inganta shi ba ma za ka samu matsalolin da aka tattauna ba. To mun ja mun roƙi malamai kuma mun kai kukan gidajen aurenmu ga ahalil ilimi na cikinmu, su kalle shi da niyyar gyara, ba da niyyar fitar da laifin waye ba, ba da niyyar tsinewa mata ko tsinewa maza ba, da niyyar koyar da su, su ɗauke mu a matsayin ɗaliban Zamansu a matsayin malaman su koyar da mu ya za ka yi, kuma kada a ƙosa, kuma su mance bambancin ƙaramin matsala da babba. Wallahi wani gidan za ka je, wani malami yake gaya min ya je taro, Anty Lami, sai aka bashi, aka ce abin da zai magana azkar zai faɗa. Yara zai ɗan ja hankalinsu sun yi sauka akan azkar. Da ya faɗi wasu, matashi ne, wani daga cikin iyayen yaran dattawan nan, da ya gama ya je ya zauna sai ya kiran sai ce yanzu yaro in za a yi kaza ma sai an addu'a, in za a yi kaza ashe akwai addu'a, kuma duk ka ce annabi ne ya koyar. Mamaki yake, daman akwai su, kuma ya fi shekara 60 tun da ya ritaya. To kada malamai wai su ga ƙanƙantar abu, wallahi daidai da yadda mutum zai mu'amalanci iyalinsa. Malamai a koyar cikin hikima. Ku ne kuka jagoranci aka yi faɗa da ilimin jima'i da aka kawo makarantu. To haƙƙi ne na ku koyar da zamantakewar ta fuskar addini mai cike da kunya, mai cike da magana da kuma koyar da goyon bayan hadisai da ayoyi. Amma in ba haka ba ɗan adam wannan abun dan kun haɗa hana shi a aji ba fa barinsa za a yi ba. Dole ɗan adam yana da yunwarsa zai je ya koya. Wata ta ce wai ‘yarta ta fi ganin mutuncin ƙawarta kullum na ce ke ce kika zub da naki. Da mutuncinki yana nan ƙato ba zai batta ta hango na wani ba. Ki shiga rayuwarta. Na ce ƙawarta ta jibinci al'amarinta. Saboda haka shaiɗan ya ƙawata mata ita ce mai santa.
Wasu iyayen akwai hantara.
To, ta zo da matsala ɗayan biyu, ko hantara ko zuzuta matsala. Ita ko wannan ƙawa kin rashin fahimtar Ma me ina ta dosa.
Ko kuma rashin ma fahimtar me ta dosa.
Ita tana faɗar maganar misalin da muka bayar, wata ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce sai na Umar ne ko waninsa, lokacin sahabbai ne, sai take cewa mijinta kwana yake yana sallah kuma kullum da azumi a bakin. Sai wai kowa sai ya tafi ya ce ta yi sa'an miji.
Sa'an miji. A'a,
Sai da wani daga cikinsu ya ce kai tana gaya muku baya kula ta. To ba ma a fahimtar matsalar. Sai ki ga mace in ta zo nan gurin Anty Lami ko ta zo gidan rediyo sai ka ga ta ga kamar kar ta fita, kamar ta rungume ta. Saboda ta rasa a duniya wa zai saurari matsala. To malamai mu fahimta, malaman mu muna roƙo da kuma fata a fahimci wannan ɗin. Ku gane rawar da kuke ita ta takawa ta fi ta kowa kuma tana da yawa. Al ulama warasul hum warasatul anbiya. Malamai su ne magada annabawa. To dole su fito mana da koyarwar mu fahimci abin. Sannan na gaba da muka ce za mu tashi a kansa da yardar Allah shine rawar da su kuma midiya ya kamata su taka. Shi yasa na ce yau da a ce za a daka tattawa sai a samo rafari wanda zai shiga tsakani kada su so ya ba da Anty Lami su ce yau kuma abin me za ka yi?
Ai yau dama kanmu aka taɓo.
Ranar mu ce.
Su tsinke lasifika. Da muka zo za mu faɗi laifukan mata ma sai da na bayi ku cin hanci na ce to ku yi haƙuri, amma dai ganin ido baya hana cin
To yau ma akwai cin hancin kenan.
To daga cikin abin da za mu tattauna a kansa dangane da rawar da midiya ya kamata ta taka shine na ce to mu kalli midiyar meye midiya. Midiya a wani tattaunawa da na yi can kwanaki da daɗewa mun raba ta gida biyu daidai da buƙatar mu ta tattaunawar Anty Lami. Sai muka ce akwai uwa ba kwaɓa, akwai kuma daidai kuɗinka daidai sha'aninka. Ita uwa ba kwaɓa su ne social media. Kawai in kowa zai je ya rubuta ba editing.
Dama.
Amma irin nan ku yanzu in muka yi shiri sai a ce a yi editing, a cire magana kaza, a cire kaza. Amma kuma daidai kuɗinka ne daidai sha'aninka. Wani in ya biya kuɗi sai ya faɗi abin da yake so in dai bai saɓa dokar ƙasa ba. Wani kuma shi ya kafa gidan rediyon sai ya ɗauko wanda yake so ya zo ya faɗi abin da yake so saboda daidai kuɗinka daidai shagalinka ne. To idan muka ɗauke su su biyun dukkansu suna da alaƙa da zamantakewar mu. Kamar yadda aka ce wancan social media, social ai mutane ke. Guri ne dandamali ne na zumunta ake ce mishi. Nan gurin kowa yake yaɗa abin da ya so na daidai ko na kuskure. Wannan kuma daidai kuɗinka daidai sha'aninka irin waɗannan kafafen yaɗa labarai da muke kai kenan da su za mu fara. Saboda wancan na farko uwa ba kwaɓa mafiya yawan ma'aurata ba sa la'akari da shi gurin zartar da rayuwarsu. Idan ka ɗauki mata ka raba su gida 10 za ka samu kaso 6 ko 7 Ba su dogara da kafafen yaɗa labarai ba. Alaƙarsu da tafi ƙarfi a kafafen yaɗa labarai shine sada zumunta da suke cewa wani chatting, musayar saƙo da wanda suka sani. Amma mata kaɗan ne waɗanda suke dogara da maza ma'aurata da suke dogara da abu na Facebook su hukunta rayuwarsu da shi. In ka ga ya daɗe yawanci na zamanin, ai in muka ɗauki matan auren duka muka haɗe su, na zamani za ki waro su ne waɗanda suke wa'innan. Amma yanzu ki ɗauki duk wacce ta kai shekara 40, 45, za ki ga wannan in ma kika ganta da waya ta fi chatting da ƙawa fiye da bin Facebook ta karanta post ɗin wasu har ta kwafo wani abu. Shi kuma mata ko maza dangane da matsalar auratayya za ka iya raba su guda biyu. Akwai waɗanda suke matakin trial and error. Duk abin da suka sani za su gwada, za su samu matsala, amma suna da saki uku a kansu in mace ce. In namiji ne yana da saki uku a hannunsa, in ma ya kwataɓara sai dai saki ɗaya, hankalinsa ya ƙaru. Sannan akwai mataki na biyu, in ma kuma Allah ya kiyaye auren ya mutu, mai yiwuwa ba a haihu ba, larurar kaɗan ce, mai yiwuwa ɗa ɗaya ne. Sannan akwai mataki na biyu waɗanda su kuma sun girma, an fara tara zuriya, shekara 40, 50, ta shekara 20 da aure kenan. To su kuma irin wannan idan suka samu matsalar su, shi muke cewa dutse da ƙwai, karan dutse da ƙwai ne, sau ɗaya ake, wai kaɗa ganga da lauje, ko kiɗan ganga da lauje, sau ɗaya ne za a yi.
Kaɗa ganga da lauje.
To haka ita in ta samu wannan matsala a wannan matsayin na aure, aure ne kawai zai iya jijjigewa.
Amma zai fita.
Mai yiwuwa sanda suna trial and error da sakin ta biyu ta taho, suka zo suka yi hankali, saura saki ɗaya dama. Daman ta rushe biyu a can.
Ta can ba.
To akwai wacce na sani sai da ta shekara 21 da saki ɗaya. An saki biyu shaura ɗaya. Ƙaddara,
Ta riga ta yi hankali.
Eh, Ta yi hankali.
ƙaddara, ƙaddara ta zo ta tsinke ta aurar da 'ya'ya.
To, shi kenan. Kai.
To waɗannan na farkon waɗanda trial and error sun fi shiga social media. So da haka in ma sun kwafo kwaɓa, wata in ta zo tun kan a kai ga saki, in gidan mijin ya bi da ita, sai ta gane wancan fatawar ashe ƙarya ce.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.